Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanin labaran duniya. Za mu cewa Najeriya ƙungiyar kwadago ta fara wani gangami don nuna adawa da tsadar rayuwa da ta'addabi ƙasar. Duk da janye takunkuman da aka kakaba mata, har yanzu kan iyakokin jamhuriyar Nijar da Benin na garkame. Faransa ta jaddada goyon bayanta ga shirin Morocco na baiwa yankin yammacin Sahara kware-kwarar ikon cin gashin kanta. Ha kuma shugaban Amurka Joe Biden ya ce akwai yiwuwar cimma tsagaita wuta a yankin Gaza nan ba da jimawa ba. To ga labaran daki-daki. Ɗaruruwan ma'aikata ne suka amsa kiran ƙungiyar kwadago ta NLC a Abuja, Najeriya wajen fita zanga-zangar lumana domin bayyana adawarsu da tsadar rayuwa. Ma'aikatan sun yi jerin gwano ɗauke da allunan da ke ɗauke da rubuce-rubuce akan abin da ke damun su, inda suke buƙatar gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Muhammad Kabir Yusuf ya haɗa ɗauke da rahoto daga Abuja.
A ranar Asabar.
Ɗaruruwan mutane ne suka amsa kiran ƙungiyar kwadagon, inda suka fito kwansu da kwarkwatar su gurin zanga-zanga da shugaban ƙungiyar kwadagon na ƙasa Joe Ajaero ya jagoranta, da kuma ya ƙara da cewa.
This protest is about hunger. There is hunger in the land.
Muna zanga-zanga ne akan yunwa. Akwai yunwa a ƙasa. Kowa ya san cewa yanzu buhun shinkafa ya wuce 70,000 zuwa 75,000. Talaka ba zai iya sayan Indomi ba. Biredi kuwa ya fi ƙarfinsa. In ko talaka ya ce zai ci biredi a kullum, to zai kashe 40,000 zuwa 50 a wata. Duba abin da ya faru a Lagos. Kwastam na sayar da shinkafa, mutane bakwai ne suka mutu. Wa zai biya diyar su?
And there were about seven people that died. Have they compensated for such families?
Wasu 'yan ƙasar da su ma suka goyi bayan zanga-zangar cewa suke yi.
Sunana Rabi Rafta Flava. Hauhawar kayan farashi na abinci ya yi yawa, kuma gwamnati ta zura ido, 'yan bar 'yan ƙasa sun zama almajirai.
Sunana Abdulsalam Injiniya daga Jabi Ɗaki Bibi. Tsadar rayuwa da ake ciki, gaskiyar magana ta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamata gwamnati ta tsaya ta duba ta ga halin da talaka suke ciki.
A cewar sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadagon na ƙasa, Comrade Nasir Kabiru, shirin nasu ya cimma nasara.
Wannan zanga-zanga dai ta yi tasiri, ko kuma magana nake da kai, dukkan jihohinmu 36 ɗin nan, rahotannin da nake samu a matsayina na sakataren tsare-tsare, a lalle mutane sun halarta.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Babban bankin Najeriya ya sanar da fara sayarwa 'yan kasuwan canjin bayan fage kuɗaɗen musaya na ƙasashen waje. A wata sanarwa da ya fitar a yau ɗin nan, babban bankin ya ce kowane kamfanin canji a faɗin ƙasar zai riƙa samun dala 20,000 a kowace rana, kuma za su riƙa sayan kowace dala akan naira 1,301. Akalla jami'an hukumar yaƙi da fasakori ko kuma kwastam 40 ne ake tuhuma da badakalar rashawar biliyan 12 a Najeriya, inda wasu bayanai ke nuna yadda hukumar EFCC ke bin diddigi don gurfanar da su da nufin hukunta su. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Wasu bayanan sirri da jaridar Premium Times a Najeriya ta bankaɗo sun nuna yadda jami'an na kwastam bakwai suka shiga hannun EFCC yayin da hukumar ke laliban kusan 36 waɗanda ke da hannu a badakalar haramtattun fasakauri baya ga karɓar rashawa a kan iyakoki. Sai dai a cewar bayanan, tuni EFCC ta saki jami'an bakwai waɗanda tuni suka koma bakin aikinsu ba tare da hukunci ba, duk wada badakalar maimuni. Bayanai sun nuna yadda jami'an ke bayar da damar shigar da kayayyaki cikin Najeriya har da wanda gwamnati ta haramta, duk da cewa babu tabbaci daga dukkanin ɓangarorin na hukumar kwastam da EFCC, amma jaridar Premium Times ta ce jami'an sun karɓi jimillar kuɗin da yawansu ya haura naira biliyan 12. Wannan badakala ta kwastam dai yana zuwa ne a wani yanayi da tattalin arzikin Najeriya ke cikin mawuyacin hali, da gwamnati ke laliban hanyoyin samun kuɗin shiga, amma a ɓangare guda jami'an suka yi amfani da ƙarfin iko wajen zagon ƙasa ga gwamnati ta hanyar shigar da haramtattun kayayyaki da kuma karɓar rashawa.
To a gaida Azima Bashir Aminu. Har yanzu jamhuriyar Nijar bata buɗe iyakarta da Benin ba, duk kuwa da ɗage matakan takunkuman da ECOWAS ta yi da sauran ƙasashen yankin Sahel kwanaki 3 da suka gabata. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da ɗage takunkuman da ta sanya wa ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen. Takunkuman sun haɗar da rufe iyakokin ƙasar da haramta zirga-zirgar jiragen sama a tsakanin ƙasashen da sauransu. A watan Yulin bara ne sojojin suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, lamarin da ya sanya ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar takunkumai da dama. Tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu Bazoum ɗin na tsare a fadar shugaban ƙasa, duk kuwa da irin gargaɗin da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi na a sake shi. Kazalika sojojin da ke mulkin Nijar ɗin har kawo yanzu sun ƙi ba da damar buɗe iyakar ƙasar da Benin. Kafin rufe iyakokin da kayayyakin da ƙasar Nijar ɗin ke shiga da su ƙasar ta kusan kaso 80 ta kan iyakarta da Benin take shiga da su.
To har yanzu dai jamhuriyar Nijar bata fito ta mayar da martani akan matakin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ɗauka ba na janye mata takunkuman. Rahotanni daga yankunan kan iyakar Benin na nuni da cewa har yanzu iyakokin na a garkame sakamakon rashin cewa ufan da sojojin suka yi.